الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. 21 ga watan 7 shekara ta 1999 don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Har yanzu idan ba manta ba, muna cikin babin da yake magana akan siffar aikin haji da kuma shiga Makka. Wannan kuma shine darasi na 60 cif. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لها: طوافك بالبيت وسعيك بين الصفا والمروة يكفيك لحجك وعمرتك. رواه مسلم. وعن عائشة أن كربو عائشة الله تكاري دا غريتا أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، من ذا الله يا فقال لها غريتا إذا عائشة ya ce da ita: tawafuki bil baiti, tawafin da zaki yi wa ɗakin Allah, wa sa'yuki bayna safa wal marwa, da kai kawo da zaki tsakanin Safa da Marwa, yakfiki li hajjiki wa umratiki, ya ishe ki ga aikin hajjin ki da umarki. Ma'ana ta ɗauki aikin hajji da umara, idan ta yi tawafi ɗaya ya wadaci umara da aikin haji, idan ta yi sa'ayi kuma haka ya wadaci umara da aikin haji. Ba wai sai ta tawafi na umara daban na aikin haji daban, sa'ayi na umara daban na aikin haji daban ba. To wani irin nau'in aikin haji ne ake wa haka? Aikin haji na kirani. Saboda asali Aisha lokacin da aka tashi daga ihrami ta ɗauki niyyar aikin umara ne kaɗai, tana da nufin za ta yi tamattu. In ta je ta kammala umara, ta sauke ihramin ta, ta ci gaba da amfanuwa da waɗannan kwanaki har ya zuwa ranar 8 ga wata, sannan ta ɗauki niyyar aikin haji. To tana ɗaukan niyya da aikin umara, kafin a kai da shiga garin Makka an je wani wuri da ake kira Sarif, sai jinin haila ya zo mata, sai ta samu kanta cikin damuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da mai kika tafi da shi? Take umara kadai. Sai ce shigar da aikin haji dan ki zanto mai kirani, kuma ki dukkan abin da mai aikin haji ke yi, sai dawafi ne ba za ki ba har sai bayan kin riga kin samu tsarki. Kun gane wannan da kyau? Da haka Aisha sai dukkan abin da aikin haji ke yi da abin da kawai ba ta yi da tawafi, sai su samu tsarki. Sannan da ta zo za ta yi tawafi, shine manzo Allah ke faɗa mata wannan magana, ya ce: tawafuki bil baiti, tawafin da zaki wa ɗakin Allah a yanzu ɗin nan, wa sa'ayuki bayna Safa wal Marwa, da kai kawo da zaki tsakanin Safa da Marwa, yakfiki li hajjiki wa umratiki, ya ishe ki ga aikin hajjin ki da umaranki, ba sai ki na umara daban na aikin haji daban ba. Sai wannan ke nuna wanda duk ya ɗauki ihrami da aikin hajjin da ake kira kirani, aikin haji da umara a haɗe, to idan yayi wannan ya wadatar da shi. Shine abin da wannan hadisi ke nuna. Wa rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يرمل في السبع الذي أفاض فيه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta a gare su shi da mahaifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi lam yarmul fi sab'i alladhi afada fi, bai yi sassarafa ba cikin kewaye bakwai din da yayi na tawaful ifada, bai yi sassarafa ba a cikin zagaye da yi guda bakwai na tsawaful ifada. Sai wannan ke nuna sassarfa da muka yi bayanin cewa za a yi a kewaye ukun farko, wannan ana yin ta ne ga tsawaful qudum, amma tsawaful ifada ko tsawaful wada babu sassarfa a cikin sa. Kun bai da kyau? Dan gashi Abdullahi da Abbas na tabbatar da lam yarmul, annabi bai sassarfa ba fi sabai a cikin kewaye bakwai da yawa ɗakin Allah, Allah zai afada fihi, wanda yayi a matsayin tawaful ifada. Wannan hadisi rawahu al-khamsa, malaman hadisi biyar sun rawaito shi, illa Tirmidhi, in banda Tirmidhi, wa sahahu al-Hakim, kuma Imam al-Hakim an-Nisaburi ya inganta shi da cewa hadisi ne sahihi. Kamar dai da muka faɗa, abin da wannan ke nuna mana cewa tawafin da ake yin sa a cikin sa shine wanne? Tawaful qudum, ko ka ce tawaful umra ga mutumin da ya tamattu'i, domin tawafin da yake na umra shine a matsayin tawaful qudum a wajensa.
To shine zai sassarfa a kewayen uku na huɗu kuma abin nan. Kuma sassarfa mun ce wannan ya shafi maza ne banda mata. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب ثم ركب الى البيت فطاف به. An karbo hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah zura da mutum Allah tabbata gare shi, sallar zuhra, ya sallaci azhar, wal asra da al-asr, wal maghriba da maghriba, wal isha da kuma isha'i. A yauce, a wata rana? Hadisin bai bayani ba a nan da wayar bai bayani ba, amma ya tabbata cewa annabin ya yi haka ne a rana ta 13 ga watan Zulhijja, ranar da ake barin Mina, ranar da ake yin jifa ta ƙarshe ga wanda ya jinkiri, ga wanda ya zanto wa manta akara. To bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi jifarsa, ya tattare kayansa, ya baro Mina, ya sallaci azhar da la'asar da magariba, yana nufin kowanne a lokacin su, ba wai ya haɗa su wani lokaci guda. Azhar lokacin ta, wancan ma lokacin ta, wancan lokacin ta. Thumma raqada raqadatan, sannan sai dan kwanta wata kwanciya ta kaitacciya, ba barci mai tsawo ba, bil muhassab, a wurin da ake kira al muhassab. Al muhassab a larabci shi ne dukkan wani fili wanda yake ba ku zazzabo a cikinsa, wanda ke tsakanin dutse da dutse. Akan samu rairayi mai faɗi a wajen, galibi akan shakata da daddare a huta lokacin da rana ta yi sanyi. To akwai wani fili tsakanin dutsen da ka baro Makka kafin ka shigo Mina, wanda ke da wannan filin a da tsakon kwani haka ko kuma yashi sun faɗa ɗaya ga nan kamar zuwa aka daidaita haka Allah ya yi. To shi ne ake kira al-muhassab, wanda mai giri ne yake cewa khalilai yahuja bil muhassab manzila wala tabghiya an khayfihi mutahawwila. To wannan shine abin nan muhassab, wannan wurin. An gane ko? Yasu da dama Larabawa sun rera waƙa dangane da wannan wuri, saboda wuri ne na hutawa idan dare yayi. To annabi ya baro Mina, ba ya gama aikin hajjin sa ba, lokacin da ya zo nan wajen dare ya dan yayi magariba ya isha ya daidai wannan filin na muhassab, sai ya zango a wajen, sai ya dan kwanta ya huta. Bayan ya kwanta ya huta, sun maraki ba, sannan ya tashi ya hau taguwarsa ilal baiti, zuwa ga ɗakin Allah, fa tafa bihi, sai ya dawafi. Wane ne dawafi? Tawaful wada, tawafin bankwana, zai bar maka kenan, an riga an kammala aikin haji. To me yana amfanin kawo wannan hadisi? Dan sabanin da malamai suka yi, yanzu kai ma idan ka kai 13 ga wata Amina, kai ma idan ka zo muhassab zaka dan kwanta kai barci bayan sun isha ko ba za ka yi ba? Wadansu malaman suka ce manzon Allah yayi haka ne dan hutu, buƙatar hutu ce ta kama shi, ba yayi ba dan ya shar'anta mana wata ibada ko qurba da za mu nemi kusanci wurin Allah. Waɗansu malaman suka ce a tun da dai annabi yayi, kai ma an ka samu sarari kai. To amma yanzu an riga an yi manyan tituna, irin tagwayen tituna wani kan wani, da irin kasuwar gadan nan, wurin ma ba za ka iya shaida shi ba. Har wani marubuci daga cikin marubuta na ƙasar Saudiya a waɗansu shekaru suka wuce baya ya rubuta wani article a wata mujalla, yana cewa la muhassaba ba'da yau. Bayan an riga an yi manyan tituna a wajen, ce to daga yau babu muhassab, gari ya zama kwanta da allili ya ce da kwanta, saboda ci gaban tituna ya kai wajen. A taƙaice dai abin da wannan malamai suka tattauna a kai cewa dai annabi ba yayi ba ne dan kurba, hutu ne ya kama shi sai ya huta a wajen. To amma idan kai abu ko da ba ibada ba ne annabi yayi, kai sai kai a matsayin kana son annabin dan yayi, kai ma bari kai, ba za ka rasa lada ba, ba za ka rasa lada ba. Amma ba a cewa shari'a ta bukace ka da cewa idan ka dawo daga Mina sai ka tsaya al-muhassab. Wannan al-muhassab shine kuma ake kira al-abtah. Zaka ji an ce abtah Makka ko bataha'u Makka, wannan wuri shine dai. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne ya rawaito. وعن عائشة رضي الله عنها أنها لم تكن تفعل ذلك. Kun ji ko dan a nuna mana abin ba shar'antawa annabi ba. An karbo daga Aisha, Allah ta kare da gare ta, annaha lam takun taf'alu zalika, ita aikin hajjin da ta rinka yi ko da bayan rayuwar annabi bata kasance tana hutawa a wannan wurin na muhassab ba, inda annabi ya dan kwanta ya huta, ita ba ta yi wannan ba. Ai nuzul bil abtah, abin da ake nufi sauka daga kan raƙumi ka dan huta a wurin da ake kira al abtah, wanda shine al muhassab a baya. Wa taqulu, har ma tana cewa inna ma nazalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam San dai kadai annabi ya sauka a wannan waje ne li'annahu kana manzilan asmaha li khurujihi, dan saboda ya dace da wani dan masauki na hutawa wanda zai fi bashi sauƙin ya samu hutu kafin ya yi dawa. Wato bayan ya taso daga Mina ana tafiya ne akan rakumi, kaga ba kamar yanzu ba motoci, sai ya tsaya a wajen ya dan huta, idan ya dan barci ya farka to sai ya tashi da karsashi da nishaɗi zai je tawaful wada ya tafi. Tace kawai annabi abin da yake da, amma ba shar'anta mana cewa sai mu tsaya a wajen ba. Da haka ita ba ta kasance tana tsayawa a wajen ba. Kun gane wannan da kyau? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال أمر الناس أن يكون آخر أحدهم في البيت، أن يكون آخر أحدهم بالبيت، إلا أنه خفف عن الحائض. An kai hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma kala ya ce umira nasu, an umarci mutane. Wani da zai umarni? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yakuna akhir ahadihim bil bayt, ya zanto ƙarshen bankwanansu da ɗakin Allah shine tawaf na wada. A wata riwayar an sarrafa tawaful wada, amma a nan gurin an yi haka sai ta don saboda hankali na iya halarta. Ma'ana dai annabi yayi umarni ga alhazai idan sun je aikin haji ya zanto ƙarshen abin da za su yi a Makka su bar garin Makka shine ne tawaful wada, shine ƙarshen abin da za su yi. To ya kasance wani ya ce an yi umarni, kaga umarni annabi, to shi yasa malamai suke cewa shi tawaful wada ɗin nan wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Sai ce illa annahu khuffifa an al-haidith, sai dai an sauƙaƙe wa matar da take jinin haila. In ta riga ta kammala aikin hajjin ta, tana zaune a Makka ana jiran za a fita gobe ko jibi, tana sa ran gobe ce tawaful wada ta tafi, shikenan sai jinin al'ada ya zo mata. Ba ma cewa ta zauna har sai jinin al'ada ya yanke ta yi tawaful wada ya tafi Makka, a an yafe mata tafi ba tare da tawaful wada ba. Ha kuma wanda take haihuwa ta zo mata, ita ma an yafe mata inda lokacin tafiyar ta yayi jini bai yanke ba, ta yi tafiyar ta ba ta yi tawaful wada ba. Amma kai wanda kake babu wannan, to wajibi ne lalle ka tabbatar ka yi tawaful wada. Dama abin da zaka yi bayan ka kammala aikin haji kana nan zaune cikin garin Makka, kana jiran yaushe ne za ku bar Makka, barin da ka san ba za a dawo an tafi kenan. Sawa'un za ku wuce Madina ne, daga Madina kawai za a wuce da ku Jidda, sawa'un daga nan Jidda za ku, in ka samu tabbas za mu tashi gobe da safe, yau cikin dare suka je ka yi tawaful wada. Ka samu tabbas gobe da azhar za ku tashi, sai ka je da safe ka je ka tawaful wada. Karshen abin da za ka yi a Makka kenan, kana jira ko motar su ɗauke da ku. An gane ko? وعن ابن الزبير رضي الله عنه an karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kare ta a gare shi da mahaifinsa. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi ya ce salatun fi masjidi hadha afdalu min alf salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, wa salatun fi al-masjid al-haram afdalu min salatin fi masjidi afdal min madha min salatin fi masjidi hadha bi mi'ati salatin. Rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi ibn Zubair, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha, sallah da zaka yi a masallaci na wannan, wani masallaci kenan? Masallacin Madina, afdalu min alf salatin fi ma siwahu, shi ita ce mafi falala sama da sallah 1000 da zaka yi a wani wurin da ba shi ba, illa al-masjid al-haram, sai fa a masallacin Makka ne. Wa salatin fil masjid al-haram, sallah kuwa a masallacin nan na Makka afdalu min salatin fi masjidi hadha bi mi'ati salatin, ba bi mi'ati min bi mi'ati alf salatin. Haka dai riwayar hadisin take, sai dai wannan an samu kuskure rubutu. Kowanne nashi ne aka rubuta, kowanne bi mi'ati salatin. To idan an kuka da wancan na baya kenan, haka dai lissafin zai zanto. Ma'ana sallah a masallacin Makka afdalu min salatin fi masjidi, ta fi sallah a masallaci na da ke Madina bi mi'ati salatin, da sallah 100. To idan ka hada yanzu masallacin Annabi yake sallah a ciki, in an kwatanta da sallar da zaka yi a nan sallah 1000, to kuma sallah a masallacin Makka ta ninka ta masallacin Annabi so 100. To idan ka kwatanta da sallar da zaka yi a nan ya zama sau nawa kenan? 100,000. Shi yasa a wata ruwayan hadisi ya ce bi mi'ati alfi salatin in an kwatanta da sauran masallatan duniya. Amma in an kwatanta su tsakanin masallacin Annabi da Makka, to wannan mi'ati salatin kenan. To Annabi na da 1000, idan hada da Makka ya zama 100,000 kenan. Ina fatan kun fahimci lissafi. Yawa, a wata ruwaya sai sa abin ya dan daure mun kai.
Wato dai wannan me ke nuna mana falalan zama a Makka da falalan zama a Madina. Inda a ce Makka da Madina ba su da wata falala sai falalar da ke cikin waɗannan masallatan sai ita. Yanzu idan kai sallah a zahar a cikin masallacin nan na Makka guda ɗaya daidai take da sallah 100,000 ta nan garin. Daidai take sallah 100,000 ta ko ina a duniya in ba masallacin Makka Madina ba ko masallacin Masjidil Aqsa 100,000. To shekara nawa kenan sallar shekara 100,000, shekara nawa za a yi kenan kowace rana guda biyar? Abin yana da yawa ƙwarai da gaske. Lissafin yana da yawa. Amma kun san tare da haka za ka iya gamuwa da wani mazaunin Makka ya ce masa wallahi yau shekara ta 3 ban shiga masallacin abin nan Ka'aba ba. Akwai wani balarabe da na zauna haya gidansa a Madina. To wata rana ina sauri zan tafi masallaci, shi kuma ya fito da motarsa, sai riƙe mun hanya ya ajiye ni a masallacin manzo Allah da ke Madina. Muna tafiya ka hanya ya ce wallahi yau shekara ta biyu da mun shiga masallacin manzo Allah da ke Madina. Kaga wannan ba ƙaramin tabewa wace ba. To ka san su abin nan ko da lokaci ko ina akwai jahiliya a duniya, kuma duk inda jahilci yake sai sa mutum ya fahimta abu ba daidai ba. Shi wani ya ganin tunda yana Madina ya riga ya gama. Kawai da yake a busa ƙaho ya shiga aljanna, ba abin da ya rige. Kawai abin da ya rage busa ƙaho, amma aljanna kawai ta tabbata lahu a gare shi ya tsammanin sa. Wato dai wannan abin da ke nuna mana dukkan wanda Allah ya arzuta shi je umara ko ya je aikin haji ya kamata ya ribaci zama a waɗannan garuruka guda biyu. Kare ya sakaci wajen yin sallan farilla a cikin masallacin Makka ko cikin masallacin Madina, don saboda wannan farilla ka ta ƙwace masa. Na'am.
Malam, mata sun shiga wannan hadisin ko kuma
Annabi yana magana kan kowa da kowa. Sai dai su mata su yi sallah a gida ya fi lada kuma su je masallacin Annabi, ya faɗi da nassin hadisin sa.
Salamu alaikum.
Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce mace ta yi sallah a masallacin unguwar su shi sai mata alheri sama da yi sallah a nan masallaci na, ya nuna masallacin tun da rasa. Yace kuma ta yi sallah a cikin gidanka ya fi mata alkhairi sama da ta yi a masallacin unguwarsu. To kuma a cikin gidanta ta yi a ɗaki ya fi mata alkhairi sama da ta yi a filin tsakar gida inda ba ɗaki ba. Saboda duk lokacin da ta koyi ibada ta tafi lada sallah ta. In za su je masallaci ba a kafir kuɗi, amma dai sallar gida ta fi lada. In ta ce zan je, ka ce sallar ka gida ta fi lada, haka annabi ce. Sai duk da haka ne zan je ne in gidan ba ka da kalama ka ce ba za ki je ba.
Salamu alaikum.
Ka'idar shari'a ke. Na'am.
Wajen hadisi na wanda muka fara wanda muka kai wanda aka ce tawafi bai wa ta'aliki bai da safa wal marwa wa tafifi hakki ke ce wannan wato Safa da Marwa ma mai haila za ta yi ba sai ta samu sarki ko kuma
A'a, tunda annabi ya ce wa mai al'ada ya ce ki duk abin da aikin haji ke yi sai dawafi ne ba za ki ba. Safa da Marwa za ta iya ko da ba ta sai. Sai dai a nan gurin abin da malamai ke cewa abin da suka fauja da wannan hadisi shine tunda wanda ya nuna Aisha ba ta riga ta yi sa'ayi ba kenan har sai ta tawafi. Sai wannan ke nuna ashe sa'ayin da za ka yi na aikin haji ana so ya biyo bayan tawafi ne. Kun gane da kyau? Dole ya biyo bayan tawafi, shi yasa ta jinkirta shi ba wai dan bai halatta ba. Amma dan saboda sa'ayi wanda yake rukuni ana yin sa ne bayan an yi tawafi.
Assalamu alaikum. Dangane da fa'idarwar da malamai suke akan idan mutum ya yi aikin haji, maimakon ya ta zuwa ya ta zuwa gara ya ƙoƙari ya dan taimaki fakiran anguwan su ko na garin su.
Eh.
Wasu sai suna ganin cewa ga irin wannan falala da ake samu a Makka ko Madina.
Eh.
Su kuma sai mu ga fakiran nan ba faɗi irin wannan falalan ba. Sai suna ganin cewa mutum wannan ya fi.
A ba su fahimta ba, an faɗa a wani wuri sai ne ba su fahimta ba. Aikin hajji yana da falala kan mutum ya je. Yana da falala mutum ya je. To amma idan ka je guda ɗaya ka soke farali, duk abin da zaka je sauran nafila ne. Idan akwai waɗansu ayyuka waɗanda suka tsara waɗannan muhimmanci, to sai mutum ya je ya yi su. Tunda duk abin da zaka yi sunan shi nafila. Yanzu duk aikin hajjin zaka yi bayan kayan na farko sunan shi ne nafila. To shi kenan, ke yadda miskinai shi ma nafila ne, ga sunan mai wata a unguwar ku ko a garin ku. Wata nafila za ka ke muka sauƙin aiwatarwa wanda sai ka biya tiket ka hau jirgi da kuma wanda kawai daga ƙofar gidanka ma za ka iya gabatarwa, wacce za ta fi sauƙi? Sai da miskinai.
Alal hakika da mutum yayi ta maimaita wannan zuwa aikin hajji, wanda galibi za ka samu cewa waɗansu al'amura na iya shiga cikin riya ko takara tsakanin mutum da abokanai wanda aka saba duk shekara sai an je, in baka je ba a yi surutu, har gara mutum ya ce da miskini, har gara mutum ya ce da miskini. An gane ko? Abdullahi bin Mubarak ya aika wa wannan Fudail bin Iyad ne, ɗaya daga cikin sa ya rubuta wani wasiƙa, ya je ya tare a ɗakin Makka saboda falalan wannan sallah din. Su kuma sun tafi jihadi, suna da'awa suna jihadi. Ya rubuta masa wasiƙa na cewa ya abidal haramaini law absartana la'alimta annaka fil ibadati tal'abu man kana yuqdibu khaddahu bidumu'ihi fa nuhuruna bidima'ina tatakhabbabu ri'ul abiru lakum wa nahnu abiduna arahbu as-sanabiki wal ghubar al-atyab wa laqad atana min maqali nabiyyina qawlun sahihun sadiqun la yukzabu la yastawi gubari larfi har zuwa ƙarshen baitinsa. Yake cewa ya kai wanda ya je ya fake a masallacin harami yana ta ibada, da ka zo wurin da muke da abokanai adawa wajen yada musulunci da jihadi, da ka san kai wasa kake. Yake kuna nan kullum ku fita cikin turare kuna kanshi a gari, mu ko turaren mu kura a daji, tayar da kura a hargitsa waje, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Yace ina wanda yake jika gemunsa da kuka wai dan saboda takawa, yana jin tsoron Allah, yana ibada a ɗakin Maka, idan yayi sujuda yana ta kuka, ya jika gemunsa da hawaye. Yace to mu muna jika gemun mu ne da jini a fagen fama. Waye ya fi falala tsakanin wanda ya jika gemunsa da hawaye da wanda ya jika da jini? Ba za a haɗa ba. Ba za a haɗa ba. Yace magana ta zo mana daga harshen annabi, magana sahihiya wadda ba a ƙarya, cewa ƙurar jihadi, ƙura da ta taɓa kanka ko ta taɓa jikinka ko kafarka a wajen jihadi ba ta haɗuwa da wutar jahannama, ba zai yiwu ba. Duk kafar da ta kirɓa da ƙura wajen jihadi to babu ita babu wutar jahannama. Da wannan wasiƙa ta same shi ya fashe da kuka, ce wallahi ya nuna wa'azi da gaske yake haka ne. To kaga inda wani sai ɗauka zama a ɗakin Ka'aba shikenan ya riga ya gama aiki. To ko yana da ranar sa. Haka suke za su je jihadi kuma je bayan shekara ɗaya ka samu dama ka je kai umara, ka je jihadi bayan ka samu dama ka zo kai wannan. To da haka sai ka rarraba ayyukan, baka san wanne ne za a karɓa ba. Matukar unguwar ku akwai talakawa, akwai wanda suke cikin halin kakanika, ka tallafa musu wajen abinci, wajen sutura, wajen kuɗin makarantu, ɗin makarantar ƴaƴansu, shi ya fi alkhairi sama da ka je duk umara duk shekara. An gane wannan da kyau? Dan abin da zaka gane falalar wannan shine akwai hadisi masu ɗimbin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke maganar cewa ga wani bawan Allah zai shiga aljanna saboda kare, kare sai shayar da shi ruwa ya sha. A cikin dabbobi fa kare yana daga cikin magabtan daraja, amma saboda nan zai shiga mai aljanna. Ya ƙarin bayani cikin wani hadisi ya ce dukkan wani ma'abucin hanta, ba wai ta bil adam ba, in dai ka ji kansa ka ji tausayin sa wajen sama masa abinci ko abin sha, kana da lada a wurin Allah wanda za ta iya tabbatar ma shiga aljanna. To ba kare ba, mutane nawa suke jin kishirwa a unguwarka? Idan ka haɗa kuɗin aikin hajji na shekara 2 ko na shekara 3, bohol nawa za ka yi? Rijiyar burtsatse nawa za ka yi? Da mai da me za ka yi za ka samarwa mutane ruwa? Akwai inda ake buƙatar rijiyar da za a sha ruwa a faɗi kalmar shahada a inda waɗanda ba musulmi suke ba. Inda za ka je ka gina musu rijiya ɗaya biyu mai lafiya, duk za su ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, me yake maka alkhairi da wannan da zuwa aikin haji? Ba za a ba. Da haka in mutum ya samu ya sauke farali, to sai ya amfani da dukiyar waɗansu ayyuka waɗanda shi kullum ku gane aikin alheri iri biyu ne. Imma wanda yake zai taƙaito a kanka kai kaɗai, imma wanda alherinsa zai ƙetare ka zuwa ga waninka. Abin da zai taƙaito a kanka kai kaɗai ne sallar nafila cikin dare ne kaɗai, ni kaɗai na amfana da abin, ne karatun Qur'ani ni kaɗai na amfana da abin, ne haji ne umra ni kaɗai na amfana da abin. Amma idan zai ci kuɗi ₦10,000, ₦20,000 na sai abinci na raba ga talakawa, ni kaɗai na amfana da abin, har wanda yake abinci. To wannan aiki kullum wanda alherin su ke ƙetare ka zuwa ga wani yana da matuƙar muhimmanci, dan shi ke nuna kai wato dan adam ne wanda ya san me ke. Kuma da wannan ne Ibn Taymiyyah ke cewa ita da gaba ɗaya alaka da dan adam yake alaka ce iri biyu: alaka tsakanin shi da Allah, alaka tsakanin shi da halittu. Alaka tsakaninka da Allah alaka ce ta takawa, alaka ta tsakaninka da halittu alaka ce ta ihsani.
Babu yanda za a yi takawa babu ihsani ya kasance mutum ya zama kamili sosai. Haka ihsani babu takawa ba zai zama kamili ba. Yanzu kaga duk turawan yamma wajen tausayi da jin kai ana gobara su kai taimako, duk wannan alaka ce ta ne ihsani, amma akwai takawa tsakanin da Allah, sai wannan ihsani ba zai amfani ba. To kai kuma ka zo ka ɗauke takawa kai kadai amma babu ihsani tsakaninka da mutane kamar Fir'auna, to kai ma sai zan so takawar ka bata kai yadda ake buƙata ba. Shi yasa Allah ya hada cikin aya guda ɗaya, inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum dole ba da zai karama su. Allazina taqaw fi ma bainahum wa bain Allah wal ladzina hum muhsinuna ila man? Ila al khalq, ila al makhluqin. Dole sai da wannan. Wannan shine ibada kuma shine abin da ya dace cikin. An gane ko? Sai yasa ko da karɓuwa da mutane wanda suke fallala cewa su yi abin nan, su kawar su bar mutane su yi uzla su zare kansu daga cikin jama'a in sharri yayi yawa dan kar a fitine su koma daji su keɓance su kadai, sai ka samu alherin da suka yi hasara yana da yawan gaske. Shi yasa annabi ke cewa wanda ke cuɗanyuwa da mutane yake jurewa jafa'in su ya fi alkhairi saboda wanda ya gudu ya bar su dan kar su masa jafa'i din. To kullum so ake kasanto mai amfanar jama'a, dan an yi ku ne tare, akwai rabita tsakanin ku, rabita insaniya, rabita islamiyya, rabita diniya. To ta yaya anta tanfasilu anhum wa ta'ishu liwahdik? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka rayu tare da su gaba ɗaya, rayuwa tare da su kuma su amfana da kai ka amfana da su. Allah fahimtar da mu. Abinda dai wannan ke nunawa, wato kamar yadda muka faɗa, duk wanda ya je wannan wuri ya ribaci sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, ko da jam'i ya kudu sai ma shiga mota ka je kai kai kadai, kana nan dai a matsayin sallah 1000 din. In ka dace cikin jam'i ne kuma ga ladan jam'i daban, wannan wani abu ne kuma ƙarin abin da mai riba ta ce kenan. Haka a ɗakin Ka'aba. Ai mun da mun magana ta mata. A waɗanda suka riga suka aikin haji za su yi amfani da wannan su ma. Su je abin nan tun da yanzu ba a gida suke ba.
Salamu alaikum.
Na.
Yana bai da bani wasu hadisin Aisha na ma.
Eh.
Gashi
To ya za ku yi kuma da buwa hadisin Aisha ko mun muke tun da ku ce komai ba?
sai an faɗa da abin ba.
To bismillah.
Wani sai a cikin aikin hajji da gaba ɗaya. Kuma kace mai kira ne aikin da zai yi kenan a aikin da kira ne. Wani na cewa kira ne kawai da ya aikin ko kuma duk wani da sauran kafin.
Ai duk abin da na faɗa muku kenan, na ce wannan ke nuna mai kira ne zai iya tawafi ɗaya sa yi ɗaya ya wadatar. Ai tun ɗaga nan ne ta wannan. Ina jin sau biyu ina maimaitawa, ina ƙara jinjinawa, kuma na ce mai kira ne. Wa alaikum salam. A ai ba ai magana mai tamattu, mai tamattu ya ba umara zai da aikin hajji daban ba. To zai tawafin mu. Duka zai sa sai ai umara ce daban wanda ba ruwanta da aikin haji, sannan aikin haji daban, ko ne kuma zai sa zai tawafi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita wata dangane da bayanin da aka mana na falalan da mutum zai samu a wajen taimako.
Eh.
To da yawa za ka samu al'adai ɗin suke ganin tunani da cewa ina je wannan wuri ɗin ana roƙo roƙon kuma ana karɓa, da haka suke ganin cewa duk wanda ya mutu zuwa aikin haji duk shekara to shi da talauci kan yayi ban kwana ba.
To wannan kuma jahilci ne. Wannan jahilci ne, ina ga wanda yake cikin garin Makka. Ba kai ba da kake zuwa duk shekara ce ba za ka talauce ba, wani a Makka aka haife ya shekara 60 a cikin Makka kuma talaka ne ba da kokobo. Shi kuma sai a ce me? Kuma dai duk yadda ya kai ga san Allah yake san addini dai bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Makka aka haife shi, a Makka aka turo shi manzo, daga nan ya hijira Madina, ya sake zuwa ya buɗe Makka shi da kansa. Kafin ma wani sake zuwa ya je aikin hajji ma sai da manzon Allah ya buɗe shi tukuna. In akwai wanda zai kare talauci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya bar duniya ana jin sa baki sallallahu alaihi wasallam. Ita wadata ta kuɗi ba ita ce wadata ba, wadata zuci ita ce wadata, haka annabi ya faɗa. Innamal ghina ghina an-nafs wal faqru faqru an-nafs. Wadata ita ce wadata zuciya, kamar da talauci shine talaucin zuciya. Sai ka ga cewa kai talaka ne, baka da hali, ba ƙarfi kake da shi da yawa ba, amma irin yadda kake sarrafa kake riƙe gidanka da iyalinka, wallahi wani mai kuɗi ba ya riƙe iyalinsa ka. Ya fi ka kuɗin in an yi gwanjan ka kasuwa ma zai saya, amma ba zai iya riƙe gidansa ba yadda kake riƙe gidanka. To kaga wannan shi yana da talaucin zuciya, kai kana da mai wadatar zuciya. Shi ga kuɗi a hannu da yawa amma ba iya kashewa. Kaga wannan talauci ne ai. Dan su kuɗi idan ana so a ji daɗin su shine sai an sake su, in suna riƙe da kai ba daɗi.
To shi ba zai iya saki ba. Shi kullun ya riƙe ne jamu'an manu'an. Babul fawati wal ihsari, wannan babi ne da yake magana kan al fawat wal ihsar. Me ake nufi da al fawat? Mutumin da aikin haji ya kubuce masa, yaya zai yi? Kamar yaya aikin haji ya kubuce maka shine tsayuwan Arfa ta kubuce maka. Mutum ya je da niyyar aikin haji, rashin lafiya ta kama shi, a kwantar da shi asibiti, bai fito daga asibiti ba sai bayan an da sauko daga Arfa. Kaga ai matsala ta faru, aikin haji ya kubuce masa, to me zai yi? Menene matsayin hajjin sa? Wal ihsari, mutumin da aka katangance shi a hanya, kun tashi a jirgi za ku tafi aikin haji, sai ya kasance kun ratsa ta sararin samaniyar wata ƙasa da ake yaki, ana harbin jirage daga sama, ba dole ku taka birki ba, kaga dole a yi kwana kenan. Wannan ihsar kenan. Ko kun yi tafiyar ƙasa, abokanan adawa suka riƙe ku, suka yi garkuwa da ku, ko suka hana ku tafiya, suka ce ba za ku je aikin hajjin ba, ko kun riga kun yi ihrami, abin da rage kawai ku je ku shiga maka ku yi aikin ku, sai aka kare ku aka hana ku shiga, abokanan adawa ko wani dalili daga cikin dalilan da za su iya sa a hana mutum shiga. To yaya mutum zai yi? Shi ne abin da za mu karanta cikin wannan babi. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qad uhsira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa an katangance annabi, an tsare annabi, an hana shi shiga Makka. Fa halaka ra'sahu, sai manzo Allah da manzo Allah saboda gare shi ya aske gashin kansa, wa jama'a nisa'ahu, kuma ya kusanci matansa, wa nahara hadiyahu, ya yanka hadayarsa, hatta atamara aman qabilan, har sai da shekara ta sake zagayowa sannan ya je umarsa. Wannan hadisi da wahu Bukhari. Malam ya lamba da kasa ya ce kana zalika fi umratul Hudaybiyya sanata 60, hakan ya kasance a umra din da annabi yayi shekarar da aka yi sulhun Hudaybiyya, shekara ta 6 kenan bayan hijira, allati mana'ahu ahlu Makkah min itmamiha, wanda annabi ya ɗauko ihrami shi da sahabbai tun daga Zulhulaifa, ya zo saura mil 6 kada ya shiga Makka, kafirai suka hana annabi shiga. Wa akada ma'ahum sulh wa ukida ma'ahum wa akada ma'ahum sulh al-Hudaybiyya, annabi ya kulla sulhun da ake kira sulhul Hudaybiyya tare da su. Faraja sallallahu alaihi wa sallama ila Makkah mu'tamiran min al-am al-qabil, sai annabi ya dawo Makka a shekarar da ta sake zagayowa ya zo ya umarsa. Abin da ya faru shine annabi ya riga ya ɗauko ihrami da nufin cewa zai zo Makka ya umara a shekara ta 6 bayan hijira. Da suka zo Hudaybiya sai suka yi sansani. To Hudaybiya ɗin nan sunan wuri ne, wadanda suka ce rijiya ce a wurin ita ce sunanta Hudaybiya, wadanda suka ce itaciya rijiya dai ke farin jayi cewa rijiya ce a wurin sunanta Hudaybiya. Sai annabi ya sansani a wurin, ya rage mulki da ya shiga Makka. Sai ya tura Usman dan Affan ya ce ka je ka samu mutanen Makka ka labarta musu kar su ga na taho da gungun sahabbai su ɗauka yaki na fito, ba yaki na zo yi ba, na zo ne in kawo ziyara ɗakin Allah in yi umara ni da sahabbaina mu koma lami lafiya, dan haka kar wanda ya fito ya ce zai yake mu. Usman dan Affan ya ƙara sa maka shi kadai a matsayin manzo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai samu shugabannin Qurayshawa ya isar musu saƙon da Annabi ya aiko su. Suka ce a wannan kan ba za su yi ba. Yanzu idan har muka ƙyale Annabi ya zo yayi aikin ya zo yayi umara din sa ya fita lami lafiya a cikin garin Makka, to wannan zai sa kwarjinin da muke da shi a idan Larabawa cewa mu kadai ne muke da ikon mu hana Annabi abin da ya ga dama, wannan kwarjinin kuma zai zo ya faɗi kenan. Mu ba mu yadda ba a ce dai a wannan shekarar ba mu yadda ba. Amma kai Usman tun da ka riga ka shigo gari albarkacin gani ido ga Ka'aba tan zaka je ka dawo biyun zaka yi. Usman da Affan ce wallahi ma kuntu li atufa hatta yatufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da dai ba zan je in yi dawafi ba sai manzon Allah ya fara yi. Yanzu tunda kun ce ga labarin ku zan je in faɗa annabi abin da yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kare sahabbai ya faɗa musu cewa ga abin a kafin Usman ya koma ya je faɗa annabi abin da ake ciki, sai ga labari yan yawo da jita-jita suka zo suka faɗa annabi cewa ai an kashe Usman da Affan a Makka. Annabi ce sun kashe shi, ai in ko sun taɓa jinin Usman to ba za mu bar gari ba sai an yamu tsare. Yace wa zai mu mubaya'a? Annabi ya haka da hannunsa ƙarƙashin wata bishiya. Sahabbai suka zo kowa ya masa mubaya'a, mutum 1400. Kowa ya ɗaura hannunsa kan hannun annabi. Bayan kowa ya ƙare, annabi ya ɗaga hannunsa na hagu ya ɗora akan na dama ya ce wa hadhihi al Usman, ya ce wannan a madadin Usman nan Affan. Za a je a aiki mutanen Makka. A wannan ranar Salmatu bin al-Akwa yana ganin mu abu baya ɗaya ba ta isa ba, ya shigo layi yayi mubaya, ya sake koma ya shigo layi yayi mubaya, sai ne guda uku shi kadai. To ana cikin haka sai labari kuma ya zo na gaske cewa ai ba kashe Usman ba gashi nan ma ya taho.
Sai Allah ya wannan to duk da haka Allah ya zama musu yarda da wannan sahabban gaba ɗaya. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa alimu ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Mutanen Makka suka zo aka zauna za a rubuta takardar sulhu, sun turo wakilan mu mu yadda kake kamar kuma wannan shekara mun yadda ka bari wata shekara lokacin kula ta lafa, amma yanzu guguwar siyasar da ke yawo a duniya karaya ce a wurin mu mun ƙyale ka shiga Makka. Amma daga nan zuwa shekara mai zuwa ma san bayanin da za mu yi wa duniya ta kafofin watsa labarai a gane ba ragwancin kai ba. Sannan siyasar duniya tun da take tasiri har yau. To ya za a yi sai a rubuta sulhu, a yi yarjejeniya tsakanin mu da kai. Annabi sai a rubuta yarjejeniya. Aka ce a rubuta, Ali bin Abi Talib ya zo zai rubuta, ya ce haza ma kaza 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 alaihi Muhammadur Rasulullah. Suka ce da ka tsaya a nan gurin, kada ka ce wannan shine alƙawarin da Annabi Muhammad Manzon Allah ya kulla da Qurayshawa. In mun san shi manzon Allah ne, me ne ya kasa? Ka rubuta Muhammad dan Abdullahi yadda kowa san shi ne da shi manzon Allah. Annabi ce a goge kalmar Rasulullah, ya rubuta Muhammad bin Abdullahi. Shikenan a rubuta yadda suke so. Dan Ali ya ce ba zai goge ba. Annabi ce a goge, Ali ya ce ba zai goge, Annabi da kansa ya goge. Aka rubuta Muhammad Rasulullahi. Sai wato abin da za a yi shine ba za ku shiga umara ba wannan shekara sai shekara mai zuwa. Annabi ce mun yarda. Duk wanda ya musulunta daga Makka ya taho wurin ku to ku mayar mana da shi. Annabi ce mun yarda. In wani ya yarda daga cikin musulmi ya dawo Makka, mu kuma za mu riƙe, ba zai koma wurin ku ba. Annabi ce mun yarda. Ana cikin haka sai ga wani sahabi wanda ya yi imani yana koyi ana yi masa azaba, sai ga shi ya gudo da sarka a jikinsa. Ya zo zai faɗi gaban annabi kenan, sai wannan mai rubuta sulhun ya ce kuma wanda za a fara ba mu shine wannan. Annabi ya ce mun yarda. Sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ya ce ya manzan Allah, ba mu ne akan gaskiya ba su akan ƙarya? Annabi ce ƙwarai mu ne akan gaskiya, su ne akan ƙarya. Ce to dan me za mu karɓi kaskanci? Shin ma ba ka ce mana ma kai mafarki ba za mu shiga Makka, la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah wa aminina ma allaki na rusa kuma muqassirina. Annabi ce na mafarki na ce maka za mu shiga, amma na ce maka wannan shekara shiga za mu shiga, amma ban ce maka wannan shekara. Abu Bakar ya lallaki Umar, ya ce mu baka yadda ba shi manzo ne? Yace wallahi na yadda. Yace to kar ka yi abin da zai kankare maka aikinka, ka rusa aikinka, ka bi cikin abin da ya faɗa. Wannan abin da Umar yayi sai da ya ga cewa lalle yayi laifi, dan me ma zai wa wannan annabi wannan tambayar, sai da ya rinka sai da dukiyar sa sadaka dan ta cike gurbin wancan laifin. A ganin sa babban laifi ne da yake buƙatar a yi masa kafara. Kada ganin imanin sahabbai sai. To ƙarshe dai aka yi duk abin da aka yi wajen sulhun nan, annabi ya koma yanzu gashi sun zama kowa da ihrami a jikinsa, kuma ranar su an tsare su. Kafin muka sauko a makar su, annabi yake da tsakanin mutane ce to ya jama'a an riga an tsare mu, ga su mu riga mun je mun yi umara ba, yanzu abin da za a yi kowa da yake da hadaya ya yanka dabbar sa ya yi aski, shikenan mu koma Madina. Ku je ku yi aski, ku je ku yanka hadaya ga wanda ya taho da hadaya ta sarka. Sai sahabbai su yi sai da annabi komai ba. Annabi ya sake jin da musu suka yi shiru, sai ya sake da wurin matarsa ko matar ma suna zaune, yake ce mata mutane sun kusa halaka fa, na ce shi kaza sun ci, me kake ce? Yace na ce sai aski ba ba. Take je ka kira wanzami gaban sa ai maka askin ka gani mana. Sai annabi ya tashi zai gaban sa ya kira wanzami aka masa aski sai gani. Sahabbai suka ce ah da gaske ne ba kowa sai ya gyara masa aski. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aski, ya yanka dabbobinsa, ya bar sadaka fi sabilillah. Sahabbai ma duk suka yi shi na aka koma gida. To wannan sai ba mu hukunci. Idan muka tafi za mu je aikin haji, matuƙar mun riga mun je miƙati mun ɗauki ihrami daga miƙati, sai wani abu ya tsare mu a hanya kafin shiga Makka, to sai mu daga inda aka tsare mu ɗin nan sai mu cire kayan mu mu yi aski, mu yanka hadaya, mu dawo gida, mun samu lada. Kun gane da kyau? Daga inda aka tsare mu ɗin nan sai mu ne sai mu cire kayan mu na ihrami, mu sa kayan gida, mu aske kanmu, mu yanka mai hadayar mu, mu dawo gida, shikenan. To amma abin da malamai ke saɓani shine wannan idan mutum yayi a matsayin aikin haji ko kuma dole sai ya rama shi a shekara mai zuwa. Waɗansu suka ce ai ya riga yayi, dan Allah ce fa in usirtum fa masaifara, in dai an tsare ku to abin da ya sauka na hadiya ku bayar shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Waɗansu suka ce idan mutum yayi wannan sai yayi qada'i daga baya, dan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi aka tsare shi ɗin nan shekara da ta zo kuma sai da ya sake zuwa yayi umra ɗin nan.
To sai suka ce ai rama waccan wanda aka hana shi ne ya da sahabbansa. Waɗansu malaman suka ce ba wani ramuwa, wata umara ce sabuwa yau da wata alaka da waccan. Waccan lada ta tabbata gare shi tunda aka ce ya yi aski ya riga abin nan, lada ta tabbata. Yanzu wannan ta biyan kuma umara ce mai zaman kanta, ba wai ramuwa ba ce. Kun gane ko? To wannan dai shine ke babu hukunci na mutumin da aka tsare shi a hanya bai samu shiga Makka ba. Amma in da ba riga ka ɗauki ihrami ba, ai baka shiga cikin aikin haji ba. Saboda haka ba magana kai yanka. Yanzu muna gura ce mun tafi aka tsare mu a wajen Chadi ko Khartoum, to ai da abu je ihrami ba, sai mu dawo gida, ba wani abin da zaka yanka ko ba wani aski da zaka yi. Amma wanda ya je ihrami ya riga ya ɗauki ihrami yi daga miƙati, to aka tsare shi, to daga can ne daga zai aski ya dawo shi ke. Kun gane wannan da kyau?
Ya kamata maganan yankan nan.
Na.
To idan mutum ya shiga miƙatin kuma an saba mutane sai sun shiga cikin makka kafin su samu hadiyan nan. To babu hadaya wurin ya kuma mutum zai yi?
Shi ke sai aski ya dawo gida. Ana magana dama wanda ya riga ya kora dabbar ya tafi, tunda masu kira ne suna kora dabbar ne, ba sai sun je maka su
To kamar mutane za mu hayar daga Kano mana. Za mu hayar daga Kano.
Miƙati ne Kano, miƙati ne? A kar ka damu, kar ka damu.
Eh, na yadda ba mai ake ba.
Yawwa, muka ce sai wanda ya ɗauki harami daga miƙati zuwa kafin shiga ma aka tare shi ne. Sai muka ce wanda ya ɗauka daga nan gurin ko dan gida aka tare shi, ai dama bai riga shiga aikin haji ba.
Eh, ina kai nan ina da.
To
Da muka je can gurin da dama da muka yi katin mu daga lokacin da fara tafiya. Muna zuwa da ke iya ba za a shiga maka ba.
ba za a shiga maka ba.
Bayan na tarbiyyar mutum suna mun shiga katin mu.
Eh, shi kenan daga duka sai ka samu tabbata ka yanka kai aski, ka ga ranar dawowa ka dawo gida, kana da lada.
To a cikin jirgi kuma.
Wannan yayi ya riga ya ƙetare miƙati, yana cikin talbiya da suka je jirgi ya sauka a Jidda, sai aka taya kun latti wannan shekarar ba za a bar ku kuce ba. Askarawa suka hana mutane shiga Makka. Shikenan ga ihrami jikin ka aika daga ga ihrami, wannan hukunci ya tafi ka. An gane ko? وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم على ضباعة بنت الزبير ابن عبد المطلب، فقالت: يا رسول الله، إني أريد الحج وأنا شاكية. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: حجي واشترطي أن محلي حيث هبتني. متفق عليه. An karbo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, take cewa dakhala annabi sallallahu alaihi wasallam ala Duba'ata bint Zubair ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah ya shiga wajen wannan mata da ake kira Duba'a, yar gidan Zubair ibn Abdul Muttalib. Fa qalat, sai tace da shi: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni uridu al-hajja, ina son yi aikin hajji wannan shekara, wa ana shakiyatu, sai dai kuma ni ban da lafiya, ina son yi aikin hajji amma gashi jiki na ban da lafiya. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce da ita: hujji wa sharti, ki niyyar hajjin ki amma ki sanya sharafi, anna mahilli haythu habattani, sai ya Ubangiji gashi zan yi aikin haji amma kuma ba ni da lafiya, dan haka inda zan soke aikin haji na shine inda ka riƙe ni, ma'ana inda cuta ta tsare ni. Daga inda kika je cuta ta tsare ki, daga lokacin sai ki tsaya a nan gurin, aikin haji ki ya kare. Kina ba za ka ita wannan gara ba su suna nan har yau. Ka san kana da laulayi, kana da cuta ta yau da gobe, kila idan ta taso maka ba za ka iya karasa aikin haji ba. Ka san wannan, to lokacin da ka je miƙati za ka ɗauki ihrami, sai ka ɗauka da wannan sharadin a zuciyarka, kayan niyyar aikin haji, amma ka riga ka nuna cewa ya Ubangiji, wurin sauke aikin haji na shine inda wato ainihin rashin lafiya ta tsaro, rashin lafiya ta tsare ka, shikenan sai kai aski ka sauke a wannan ɗinka, ka yanka hadayarka daga wurin, shikenan. To wanda yayi wannan zai rama a shekara mai zuwa ko ba zai rama ba? Shi ma malamai sun yi saɓani cikin cewa zai rama ko ba zai rama ba. Amma da mafi alkhairi shine in ya samu kuɗi zai sake wani aikin haji in da kuɗi, in ba da hali kuma shi kenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dama aikin haji gaba ɗaya man sata ilayhi sabila ne. Wanda su kuma suna bambance tsakanin umra da aikin haji. Umra ce wato ba sai ya rama ba, amma aikin haji kuma sai ya rama. Duk dai waɗannan batutuwa ne na malamai. وعن عكرمة عن الحجاج بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. An karɓo daga Hajjaj ibn Amr al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce: man kusira, wanda ya samu karaya, aw arida, ko ya gurgunce, wato wani abu yasa da can lafiyar sa kalau, gurguntaka ta same shi a hanya, faqad Allah wa alaihi al-hajj min qabil. To daga wannan ke daga inda ya samu wannan kariyar sai ya sauke kayan sa na harami ya yi aski. Amma me ke faruwa? Wa alaihi al-hajj min qabil, shekara mai zuwa lalle ya je aikin hajji, ma'ana yana da hali kenan.
Qala Ikrimatu, Ikrima ya ce fa sa'altu Ibn Abbas wa Aba Hurairah an zalik. Sai na tambayi Abdullahi dan Abbas da Abu Hurairah game da haka. Fa qala, sai suka ce sadaka, eh, abin da ya faɗa maka ɗin nan shi Hajjaj bin Amr din da gaske ke. Rawahu al-khamsa wa hasanahu Tirmidhi. Wannan hadisi malaman hadisi biyar sun rawaito shi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. To wannan shi ne ƙarshen babin da ya shafi ayyukan haji, kuma nan gurin shi ne tsakiyar littafin Bulugul Maram. Wato daga ranar da muka fara zuwa yau ne muka yi rabi. Abin da ya rage mana shine rabin littafi. Kuma babin da za a tashi gaba babi ne da yake da matuƙar muhimmanci saboda mu'amaloli na rayuwar mu, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi riba, abin da ya shafi kamfani, mu'amala da kamfanoni, abin da ya shafi mu'amala ta ɗaiɗaikun mutane, saye da sayarwa, duk shine abin da kuma za mu shiga. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Yadda muka samu zuwa ƙarshen nan gurin tsakiyar littafin, muna fatan kuma Allah ya ba mu iko zuwa har ƙarshen littafi insha Allah. Kafin tambaya, a jiya nace muku akwai ɗan takaitaccen bayani da zan yi mana saboda abin da ya shafi kamfani, mu'amala da kamfanoni, abin da ya shafi mu'amala ta ɗaiɗaikun mutane, saye da sayarwa, duk shine abin da kuma za mu shiga. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Yadda muka samu zuwa ƙarshen nan gurin tsakiyar littafin, muna fatan kuma Allah ya ba mu iko zuwa har ƙarshen littafi insha Allah. Kafin tambaya, a jiya nace muku akwai ɗan takaitaccen bayani da zan yi mana saboda wata riga mun tsara tafiyar komai da komai, kuma har yan uwa duk sun yi shirye-shirye na taron mu a nan gurin. To saboda kun san matsalolin hanyoyin mu, saboda haka sai aka razanar da su waɗannan baki bisa ga cewa hanyoyin mu dai ba su security sosai, saboda musamman daga Maiduguri zuwa nan gurin akwai matsaloli da dama akan hanya. To shawarwari aka kai aka tufka aka tufka, ƙarshe dai aka ce to matakar an samu jirgin sama to za a tafi mafi kyau a tafi Kano a jirgin sama, sannan a shiga mota zuwa Jos. Wanda wannan hakan ta faru shine dalilin da ba a zo nan gurin ba. To amma alhamdulillah, wato abin da dai ya faranta mun rai shine yunkurin da yan uwa suka yi din a na shiryen shiryen waɗannan baki ɗaiɗai ku da kuma jama'a gaba ɗaya, ɗaiɗai ku da zan iya tunawa da waɗanda suke halarta karatu nan da waɗanda ma ba su halarta, duk kowa ya yi ƙoƙarin sa, irin su Malam Dawud, Malam Abdullahi Abubakar Siddiq, Malam Zakariya da sauran ƴan uwa da wanda muke karatu a nan gurin, sannan su Alhaji Rabu Abdulkadir Salih Sirajo, su duk dai ƴan uwa na ji duk taimakon da suka yi, Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairinsa. Kuma irin wannan shine ƴan uwantaka ta musulunci. Duk da ba su zo nan din ba, da ƙarshe muka yi magana da su Malam Dawud da Malam Ahmad Ibrahim a telefon cewa in dai da dama ya kamata a je a sadu da su a Jos, kuma wanda nan haka ne aka yi. Aka samu mota biyu daga nan gurin suka tafi, suka je suka same su a Jos, kuma suka yi ta ba da haƙuri ƙwarai da gaske dangane da rashin halartar su, tare da yin alkawarin a lokaci na gaba insha Allah ba za a sami musu dan haka ba. To shine suka ce in dai na zo in ƙara jaddadawa a cikin taro dan yan uwa su. Har hakika sun yi matuƙar farin ciki kuma sun nuna damuwar su ƙwarai da gaske bisa ga rashin halarta, kuma lokaci na gaba ko alkawarin halarta insha Allah lokacin yayi kuma za a ji. Kuma abin da suke fata shine dukkan wanda ya wani yunkuri, mace ko namiji, wanda aka ambaci sunan shi a nan da wanda ma ba ambata ba, Allah sakawa kowa da gidan aljanna. Allah albarkaci zurriyar kowa da dukiyar kowa cikin dukkan wanda ya wani taimako, kai hatta kyakkyawan fata da mutum yayi, Allah sakawa kowa da alkhairinsa. Kuma alaka dai ta riga ta kullu tsakanin su da yan uwa da suka je, don su da kansu sun faɗa mun a haka din da sauransu. Kuma alhamdulillah a cikin waɗanda suke mahalarta karatun mu a bana an samu mutum biyu wanda suka sami admission a Islamic University na Madina. Daga cikin su akwai Malam Ibrahim, gashi a gabana ko? Tashi mutane su yanka da maka murna. Wanda ya samu admission bana zai je Madina insha Allah. Sannan kuma akwai Malam Hakim da yake ba kai akai ke zuwa sosai ba, ma dan uwan Malam Abubakar Siddiq kenan, Malam Abdullahi Abubakar Siddiq. Kuma muna sa da ran duk shekara kila mu samu, ko da wata shekara da ta kuskure wata, muna da sa da duk shekara za mu iya cikin ƙoƙarin mu, to amma komai kuma sai mun hada da addu'o'i. Mun san cewa waɗannan yan uwa ba su kaɗai aka gabatar da sunansu daga nan ba wasu ba, akwai waɗansu da dama da aka gabatar da sunansu, amma dai Allah ya ci da waɗannan mutane guda biyu. Kuma abin da yake faruwa shine a Islamic University na Madina, su dama gwamnatin Saudiya sun yi wannan jami'ar ne kyauta domin ɗalibai na duniyar musulunci. To sai ya zanto cewa adadin da ake ɗauka ɗin na ƴan waje ya fi yawa, da haka ita take karɓar ɗalibai daga ko ina a duniya sama da kowace jami'a a Saudiya. Dan kashi 70 cikin 100 na ɗalibanta duk ƴan waje ne.
Kashi 20 da wani abu ne ko 30 aka bar wa 'yan kasa su ma su yi karatu a ciki. To duk shekara akan samu jama'a sun gabatar da bukatu suna ɗauke su. Yanzu shekarar da ta wuce ɗin nan mutum 800 ne daga Najeriya suka gabatar da application ɗin suna ɗauke su, suna da mai admission. Cikin mutum 800 daga Najeriya ɗin nan, mutum 400 duk sun cancanta a ɗauke su, takardun su sun kai matsayin a ɗauke su. Gaba ɗaya kuma kujerar da aka ware wa Najeriya 36. To kaga in ba sa'a ba ne ga wani ya cancanta wani mutum 36. To shi yasa idan suka zo tsarin da ake bi shine sai abu jihohi, a ga wani jihohi ne waɗanda suke da ɗalibai a yanzu haka university din, waɗanne ne waɗanda ba su da shi cikin jihohin Najeriya din. Sannan wani jihohi ne aka taɓa yaye ɗalibai a ciki, waɗanne ne wanda ko ɗaya ba taɓa yayewa ba. To gaskiya ta hanyar aka sai da an fifita wata jihar akan wata, wata jihar akan wata, shi ne matsalar da aka samu. Da yanzu dan a dai course da muka yi na ɓangaren Maiduguri nan ne ba aka ɗauki duk cikin kaga santa huɗu ne ake course da Kano da Maiduguri da Ilorin da Sokoto. To an ɗauki mutum 36 gaba ɗaya a waɗannan kwasa-kwasan guda huɗu ɗin. To guda 10, 11 ne ko 12 duk daga santar mutum Maiduguri aka ɗauka. Saboda haka Kano da ina ne ba su kai yawan wanda sun mutum 36 ne gaba ɗaya. Guda 10 ɗin da duk daga santar Maiduguri. Mutum 11 ne, 11 ko 10 na manta. Mutum biyu daga jihar Bauchi, mutum ɗaya daga Gombe, mutum biyu daga Adamawa, ya zama nawa kenan? Biyar. Da mutum biyu daga Yobe State, mutum biyu ne ko a mutum ɗaya kai, mutum ɗaya ne daga Yobe State shi ne kenan, da kuma mutum ɗaya daga Taraba, ya zama bakwai kenan. To hudun kuma gaba ɗayan su ɗin Maiduguri ne. To kuma hudun gaba ɗayan su gaba to ɗin Maiduguri ne. To duk dai shekara muna sa ran da yin Allah ya yarda ɗaya biyu gurgurdan yadda hali ya bayar. Amma dai na faɗi wannan bayani don mu san cewa ko da mutum ya gabatar da takardar sa ya ga ba samu shiga ba wai rashin cancanta ba ne, ga irin rintsin da ake samu. Ba na manta a lokacin da nake nema admission a university na Madina, shekara 4 ne ina nema sai a ta hudun na samu. Duk shekara zan aika da takardu na ban samu ba, kuma wata shekara in sake har da kaina na je ba ɗauke ni ba. Da ma ta shauna wallahi insha Allah. Shekarar da muka yi muka wakilci Najeriya a competition na Qur'ani na duniya gaba ɗaya, da kaina na je kuma an karɓi takarduna, an ce na cancanta 100% dawo gida za a aiko. Na ma da ƙarshe ba ɗauke ni ba. To komai a hannun Ubangiji ke da haka duk wanda ya gabatar da takardunsa sai dai ci gaba da addu'a, kuma idan mutum ya yi sosai sai sake maimaitawa. Sai dan mai yawa Ubangiji ya ci da mutum ya samu. Dan haka muna fatan su waɗanda suka samu don Allah ya ba su ilimi mai amfani kuma su dawo su amfani al'umma. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Wannan shine jawabin da rama da yanzu a iya na ba su da alaka da aikin haji. Da haka za mu ɗan riƙa sirkawa da wanda yake tambaya aikin haji da wanda ba su, kamar yadda buƙatar ke ta nuna cewa kana sai an ansa da. Bismillah, ina jinka.
Tambaya ta akan daura ne wani akwai shekarun da mutum, akwai shekarun da sukan kai ne idan mutum ya kai wani shekarun ba zai shiga ba? Kuma akwai matsayin ilimi da ake buƙatar mutum in ya kai sannan tukuna zai je daura, ko kuma da ba da wani matsayin ilimi da yake.
Shi asalin wannan daura Islamic University na Madina suna tsara ta duk shekara tun sama da shekaru, tun kusan shekaru 20 baya da suka wuce. Kuma ana tsara tana bangarori na duniya daban-daban. Yanzu a bana a ƙasashe 20 aka yi ta tsakanin Afirka, Asiya da kuma Europe Council. To kaga a amfanin tsara ta kuma shine domin saboda malaman da ke karantar da larabci da Islamic studies kawai su amfana, don saboda koyarwa a cikin da larabci ake. Manufa shi ne don a tsara ba su waye dangane da abin da suke koyarwa na addini da harshen larabci, da kuma koya musu dabarun koyarwa na zamani, da ƙara musu kaimi kan sana'arsu ta wa'azi da karantarwa. To kaga ba lalle ba ne cewa dama duk wanda shiga course din za a ba shi admission, ko ba wai ana yin course din ba ne dan bayar da admission din. Course din ko da ba za a bayar da admission ba za a yi shi. To amma sai so ga wata hanya ce mai sauƙi a maimakon ɗalibi ya aika da takarda ba su gan shi ba su ga takardun kawai za su ɗauka. Su ɗauke shi ya fi tun daga ɗaliban ga mutanen da sun zo sun shiga cikin wannan course a cikin a zaɓa waɗanda ake ganin sun dace. Da haka shiga course din kowa zai iya shiga matuƙar yana jin harshen larabci ko mai kankantarsa zai karu kuma idan ya shiga. To amma ɗauka ɗin a university to kuma su kuma suna da sharuɗan su da suke ɗaukar mutum. Na farko dai ya zanto mutum ya gama takarda ya gama sakandare ɗinsa ko da ta boko ce. Na biyu ya zanto Kammala karatunsa da yanzu da za a ɗauke shi bai wuce shekara 2 ba da kammala karatunsa. Suna ganin idan kai shekara 10 irin 15 da kammala sakandare, to yanzu karatun ba ka manta. Sai dai fa in mutum bayan ya kammala sakandare ya ci gaba kamar irin da irin diploma ko na makamancin haka. Daga dai shekarar kammala karatun ka zuwa lokacin da su za su ɗauke ka ya zanto bai wuce shekara 2 ba. Abu na uku kuma shekarun ka su zanto ba su wuce 25 ba a duniya. Saboda in ka kai shekaru 30 kana da iyali ba za ka iya karatu wasu ke gani su. Za ka tafi makaranta kana ta tunanin iyalinka. Amma saurayi da bai taɓa iyali ba ba ya da matsalar sosai. To wannan su ne sharuɗin da suke lura. Sannan mutum ya zanto yana da cikakkiyar lafiya. Dama sai na da medical certificate wanda yake daga amintaccen likita ko daga amintaccen asibiti da ke nuna cewa wannan lafiyar sa kalau, ba ya da wata cuta ta laulayi da ka iya hana karatu ko wata cuta da a iya ɗaukanta ko ta iya yaɗuwa tsakanin jama'a. To wannan shine babban abin da suke. To duk wanda takardun suke haka kuma za a masa interview duk keke da keke, a masa tambayoyi kan fannonin addini daban-daban, a harshen Larabci, fikihu, hadisi, aqida da sauransu. To shine matakan da ake bi. Wani daga fara interview din ma ba a karasawa, an san ba zai iya ba kawai. Saboda haka ba za a daɗe da shi ana interview ba, za a ba shi haƙuri, za a sallame shi a ce shi ne da masu takardun boko suna tarar da na farko a nan gurin suna karɓar fassarar da aka yi a nan gurin yan an yi ta daga wata cibiya ta ilimi, kamar misali Bayero University, na san suna da ɓangaren da suke fassara dukkan littattafai na Larabci zuwa na Turanci zuwa Larabci. To idan aka yi maka a can gurin kaga za a buga stamfi na jami'ar na wannan ɓangaren department din da suke tafin ta din, za su buga maka stamfin cewa ana aka yi su. An bayyana ko dukkan wata cibiya ta ilimi da suka yarda da ita. Ina fata an fahimta. Ko kuma idan aka yi maka ko ba a can ba, ko kai da kanka kai ka rubuta da kwamfuta rubutun yayi kyau, za ka yi zuwa consulate na Saudiya ya buga stamfi a kai, dan zai karanta na bokon ya karanta na Arabic din ya ga akwai, kuma ya tabbatar wannan makarantar akwai ta. In ya buga stamfi su can suka gani sun san an amince daga nan kenan. To matakan da suke bi kenan. Haka in ma na boko ne zan sa mutum ya je can da su, in dai sun masa interview daga nan sun ɗauke shi daidai can da su, kuma suna da ɓangaren da suke fassara dukkan wata takarda ta Turanci zuwa Larabci ko ta Faransanci zuwa Larabci, duk suna da wannan a cikin university. Idan mutum ya je baya jin Larabci, sun dukan ɗauki wanda ko baya jin Larabci idan saboda wani lalura, kamar a ce mutum ya shiga musulunci, kuma sun da shiga musulunci zai wa musulunci amfani, da can yana da wani ilimin daban, ba wai haka yake ba kara zubi dan wanda ke kara zubi Fatiha za a koya masa ya zo ibada shi kadai, amma da dama tun yana da wani ilimin daban, kila da shi fada ne ko na rabaran ne ko fasto ne, ya kai dai wani matsayi shi ma, ko kuma ko da ba fada ba ne ba kaza ba ne ba, yana da ilimin boko, kila na digiri ko master ko PhD, sai a ga kwaɗayinsa game da addini ya shiga musulunci. To shi mutumin da ya taɓa yin karatu kullum yana da wanda bai taɓa yin karatu ba, akwai bambanci mai yawan gaske kowane irin karatu mutum yi. An fahimta ko? Tunda kaga hatta karen da aka karantar da shi yana da bambanci da wanda ba karantar da shi ba. Da Allah ya ce to allimuna wannan mimma allama kullu fa kullu mimma amsakana alaikum. Kaga an karantar da shi, shi sa aka ce in ya kama boy, wanda ba karantar da shi ba in ya kama ko muce. To kaga kibar karatu kenan kowane iri. To dan saboda haka idan mutum ya taɓa yin karatu a da kuma suka ɗauke shi din da wannan matsayin, da ko ɓangare na musamman wanda yake na Arabic for beginners, wanda za a fara daga alifin ba'un ta'un sa'un, cikin shekara 2 mutum ya iya Larabci. Daga nan sai zaɓi course da yake so ya digiri a kai, ya zo ƙasar sa ya kace karantarwa na wazi. Saka za ka ɗalibai daga Amurka, waɗansu daga German, waɗansu daga Ingila, waɗansu daga ina ne, ƙasashen duniya daban-daban, babu inda babu ɗalibai. Sama da ƙasa 100 suke da ɗalibai a Islamic University na Madina. A yanzu a ƙididdigar wannan shekarar Najeriya tana cikin ƙasar da take da adadin ɗalibai masu yawa ƙwarai da gaske. Na ɗaliban mu yanzu a Najeriya, na Najeriya suke karatu a can sun kai mutum 160 daga jihohi daban-daban na Najeriya, musamman kuma daga jihohin Arewa, don daga shekaru 11 zuwa yanzu Arewa tana samun kaso mai tsoka ƙwarai da gaske. Kasancewar waɗansu shekarun suka wuce baya 20, 30 kudu sun fi mu samu. To saboda aka ga waɗannan inda suka dawo cikin duk mutum 10 ka sa ran ka samu mutum biyu rayayyu, kaga za a samu wannan. Saboda babu yadda za ka ce duka 160 za su zama su zo su yi maka aiki ko da'awa. Baiwa ce daga Allah, ba karatu ba ne ba. Wani yana da karatun amma bai da garantar karantarwa, ba zai iya jurewa a zage shi ko a faɗa masa ba daidai ba ko a ce kaza ba.
Wani kuma yana da son jiki, wani yana da karatun ko amma yana ganin in yi karantarwa ba zai morewa rayuwar ba shi ma yadda ake morewa, sai ya saje cikin jama'a ya more yadda suke morewa. Kaga duk kowa juriya ce irin wannan. Shi yasa sai makaranta guda ta yaye ɗalibai a shekara lokaci guda, amma ba duka ba ne za su yi gwamnoni, ɗaya ne zai gwamna. Duk sauran suna gindin itaciya suna cin rikici, sai sai wallahi gwamnan gari kaza classmate dina ne. Kana ina ba zai yiwu ba, haka duniya take. Saboda haka cikin duk mutum 10 da ya samu biyu ko uku to kila ka ci nasara. Alal akalla dai za a samu nasara.
Malamin sulhun Hudaybiya da nake so san cewa nan da ma ya yake karanta da mu.
Abin da ke karantar da mu haƙuri wajen da'awa, kuma cewa yau ka haƙura an yi maka abu kaza ba shi ke nuna ba za ka ci nasara ba, mai yiwa gobe shi fi dacewa. Duk me yasa annabi ya karɓi wannan sulhun, tare da cewa a sharuɗan da aka yi a zahiri musulmai na ganin an kwale su, ko kai ma a nan gurin kai da cewa an kwale musulmai, amma annabi ya haƙura saboda me? Dan baya bai damu da hakkin yan uwa musulmi ba ko alama. A lokacin in annabi ya ce zai shiga Makka da ƙarfi zai iya, dan mutum 1400 sai ya je sallallahu alaihi wasallam. A Badar ai ba su kai haka ba, su 300 da wani abu ne, amma yanzu 1400 kuma duk sun yi baya akan mutuwa. Aka ga ba magana, ka saba abin da kake so. To amma in suka shiga Makka za su yi kan mai uwa da wabi, su kashe wannan su kashe wannan. Akwai musulmai maza da mata wanda sun musulunta amma sun koya musuluncin su a zuciya, ya sa su jin tsoron kafar Makka. Ko musulmai kuka je ku san su kila ku kama hasu ku kashe. To kashe mummuni guda ɗaya ɗin nan illa ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce walaula ba walaula an takaballahu ba. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Farkon aya huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji shi ya kare hannunku ba ku bar musu ba, ya kare hannunku kuma ba su far muku ba su kafirai. Sai aka tsaya aka yi sulhu. Daidai lokacin daga shiga ga ku ga Makka, ya hana ku shiga Makka, ya hana hadaya shiga Makka, ba ta yi ɗakin Allah in ta je a yanka ba, kuka yanka daga nan ko koma. Shi ne ke wala la rijalun mu'minuna sa mu'minatun kan ƙarshen aya ta gaba kenan. Lam ta'lamuhum an tatawuhum, ba dan wadansu mazaje mummunai ba, maza da mataye mummunai mata da ko ba ku san su ba, an tatawuhum mai yawa ku je ku far musu, fa tusibakum minhum ma'arratun bi ghairi ilmin, ƙarshe zunubi ya same ku ba tare da kun sani ba. Ba dan su ba da Ubangiji ta Allah ya ba ku izini kun yake su. Da haka can ƙarshe sai ce law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da wannan mummunan na Makka da mutanen cikin garin Makka da suka koyi imanin su da sun fito, to da mun umarce su fito Makka, amma ba su fito ba. Shi yasa jinkirin da aka yi na shekara sai suka samu suka fito. Kuma da shekara sai aka je kuma aka shiga Makka, waɗansu suka fito wajen sare yanzu nan aka je aka shiga Makka aka yi umara lafiya lafiya, ƙarshe aka zo aka yi fatawa Makka ba tare da an yi hasaran jinin kowa ba. Wanda ma suka yi alama suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga wannan riba ce. To wannan shine kadan a daga cikin littattafai masu kyawu a wannan babin littafin Ibn Qayyim. Dan idan ya kawo kowace gazuwa ko ya kawo kowace waƙiya da ta faru lokacin Annabi sai ce ga durus din da ke ciki. Littafin Ibn Qayyim Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yana da kyau a wannan babin nasira ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har yanzu abin da ban fahimta ba malam dangane da sa'ayi na mai bayan ya yi sa'ayi na umra, yaushe ne zai na aikin ainihin aikin hajji?
A sai ranar sallah. Sai bayan ya zo ya kawo bin fara da ya yi sa idan umra ba sai kayan sa ba. To idan ya je dawo kuma ya ne zai dawo ina yaƙin haji?
Ranar sallah.
To da ne zai sa idan su. Ai abu ne mai sauƙi ƙwarai.
Kamar wani fatawa da suka bayar ba can gudu a cikin a kan maki.
Cewa me?
Sai da tabbatarwa da kai akan cewa za a iya bin musu buɗe sallah wani shekara ɗaya ne ko ta wuce ma.
Me ya kawo musu biki sallah a yanzu ko mana magana aikin haji?
Ai saboda an ce wa ɗan.
A'a, wannan ne masu wannan ne wani yake cewa shin ya halatta a yi risa'i ko bai halatta ba? Abin da ake nufi da risa'i a larabci shine wato nuna jin takaici game da mutuwar wani. Wani bawan Allah ya mutu ka nuna takaicinka game da mutuwar sa a rubuce ko a waƙe. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan ya halatta in dai magana da zaka yi babu guluwi a ciki. Sahabbai sun rinka yi wa juna da sa'i idan ɗaya daga cikin su ya mutu. Haka tabi'ai sun rinka yi wa juna da sa'i. Wato a cikin abiyat siyariya, cikin baitoci na waƙe, ka rinka ka ambaci ayyukan suna alkhairi ba tare da zurfafawa ba, ba tare kuma da wuce gona da iri ba. Wannan babu dai.
Wa alaikum salam. Eh. Wannan aya da Ubangiji yake cewa innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nas sawa'an al-akifu fihi wal bad. Akwai maganganu da dama na malaman tafsiri akai waɗanda za su iya halarto ne yanzu. Magana suke cewa sawa'an al-akifu fihi wal bad, wato mazaunan Makka da wanda yake bako daidai wa daida suke a cikin Makka. Da wannan ne waɗansu suke kafa hujja da cewa a Makka ba a mallakar gidaje, sannan a Makka ba a yin haya. Idan ka gina gida sama da buƙatar ka, bako ya zo zai kwanta ya fita free ba ko kobo, saboda Allah ya ce sawa'an al-akifu fihi wal bad. Akwai malaman tafsirin da suke da wannan fasarar, akwai malaman fiqh da suke da wannan ra'ayi. Akwai kuma waɗanda suke cewa abin da ake nufi sawa'an al-akifu fihi wal bad, wato da ɗan gari da bako dukkan su hukunci ɗaya ne a wurin su wajen girmama garin Makka, wajen girmama masallacin Makka. Dan a ƙarshe yayi magana akan sabo ne ya ce mun yi fihi bil hadin bi zulmin la zuka min azabin alim. Dukkan wanda ya nufaci yin aikin sabo a Makka, nufin na zuci kadai sai an maka azaba ko ka fasa. To ballan kana mutum ya aiwatar. Makka tana da khasiyya ban sauran garuruka in kai nufi baka aiwatar ba ma lada za a baka, amma Makka nufin ma kawai illa ne. Wa man yurdi fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim.
Salamu alaikum.
A ba wannan ba ne ba. Ba yanda za a yi mutumin da ya salla a Makka da wanda ya salla a nan Bauchi ko daga Abuja ma ba sa zama daidai. Tun daga hadisin Annabi ya bayyana mana. Ba san ne birnin tarayya ba. Na'am.
Akar magana, wato akwai wani abu da yake faruwa yanzu wanda nake gani ya kamata jama'a ya bayani.
To Allah sana sani.
Kiristoci wasu daga cikin su suna yi wasu hujjoji, suna samun wasu daga cikin musulmai suna musu magana akan Trinity, wato kasancewar su yadda suka yarda da cewa Allah Allah. Wato abin da suke magana shine kamar suka kawo misali inna anzalna inna nahnu nazzalna ala da sauran wayan abin da suke magana mu kamar da Allah ya faɗa mu. To sai su samu mutane suna kawo musu cewa kuna ce Allah mu mun ce Allah uku kaza kaza kaza. To wannan sai ba cikin Alƙur'ani ya fito ba, gashi ai Allah ne yake faɗa cewa mu shi da wa irin wayan abubuwa, saboda haka suna rikitar da wasu jama'a. Nake gani ya kamata.
Wato wannan abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Ina jin kun ji abin da dan waya faɗa. Cewa waɗansu daga cikin ƴan mutan sukan samu waɗansu masu rauni cikin musulmai su ce kuna inkarin aqida ta Trinity, wato at-taslis, cewa Allah uku ne. Gashi ko Allah cikin Qur'ani da dama sai ce mun yi kaza mun yi kaza, wanda ya nuna baki ɗaya ba ne ba. To kaga a nan gurin su a church ake koya musu wannan. Ba addini da aka gina akan jahilci irin Christianity. Duk inda Allah ya siffanta su cikin Qur'ani yana siffanta su da jahilai ne. Abdalli ne ke siffanta su. Yahudu ne malamai amma sun zuciya ya halakar da su, amma wannan jahilai ne, jahilci ne kai sai buru. In ba haka ba duk wanda ya faɗa maka haka a matsayin ka na musulmi zaka tambaye shi Qur'ani da wani yare aka saukar da shi. Dole ya faɗa ma da yaran. Shi yanzu an ba shi fassara ne ko? To Qur'ani da wani yare ya sauka? Ko ya ce maka da larabci ko ya ce maka ban sani ba. In ya ce da larabci shikenan ka samu abin da kake so. In ma ya ce ban sani ba yanzu sai ka ce to kaga baka san yaran da aka saukar da shi yanda larabci ne. To a ɗabi'ar larabci yadda ɗabi'a ta language ɗin yake, ka iya cewa mu a lokuta guda biyu. Imma mu kana nufin kai da waninka, imma mu kai ɗaya amma dan nuna ji da kai sai ka ce mu muka yi kaza, ko da kai kaɗai ne kana faɗa haka a larabci. Ita ce nun ɗin da a ƙa'idar larabci ake kira nunul mu'azzim nafsahu, nun ta wanda yake girmama kansa da jin bunƙasa da kansa. Ko wanda ya ba Allah jin bunƙasa, wa lahul kibriya'u fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Kibriya'u ba Allah shi ke da ji da isa a sama da ƙasa. To akwai mai ji da isa ko a sama ko ƙasa in ba Allah babu. Da haka sai mu ko da shi kaɗai ne. Wannan a larabci ana haka. Mutum ko da shi kaɗai ne na gari a tsakiyar mutanen barna shi ne al'umma din, kamar da Allah ta inna Ibrahim kana, to shi kenan Annabi Ibrahim su uku ne shi ma a jikinsa ko shi dai ne, ko a Bible shi kaɗai ne. To amma Allah ya ambace shi suna mai umma saboda mai ɗaiɗaikun siffofi da ake buƙata al'umma su siffanta da su ya tara ya siffanta da su shi kaɗai.
Su kuma al'umma suna zero, da haka sai zama su shine wa al'umma, su kuma sun zama zero. Saboda menene dan adam shine sifa, quality state, ɗabi'u, halayya su ne dan adam din. To su ba su da su, shi ya tara shi kadai, kaga ya zama shine al'umma, su kuma sun zanto sai dai a yi kirge kawai, amma ba al'umma ba ne ba, saboda babu siffa ta da ake buƙata wajen al'umma da su. To wannan shine ansar da ake ba su, cewa Qur'ani ya sauka da harshen Larabci, bilisanin arabiyyin mubin. A ka'idar Larabci kana iya cewa mu, ko da kai kadai ne, in ya zanto kana nufin girmama kanka ko ji da kai, wanda Ubangiji ta Allah na da wannan matsayin. Kai dan adam ne, ba yadda baka nuna kai mai ji da kai ne, Allah ne ke da wannan. An gane ko? Yawa. Kuma ko da shugaba zaka nuna cewa mun yi kaza, mun zartar da kaza, lokacin da yake magana sunan suke yi ruhi dole a cikin sa, amma zai ce mun yi kaza.
Salamu alaikum.
Na.
Malam, ka taɓa karanta wani hadisi a nan na Aisha.
Cewa ne?
Da Annabi yake cewa qatalan lahu yahudu wa nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. A ƙarƙashin wani hadisi suka fa mana hujjar bai halatta a yi sallah a makabarta ba da sauran dai hujjoji da sauran. To kuma muka samu malami kuma yana bayani cewa sallar da Annabi hana a makabarta ita ce mai ruku'i da sujada. To wannan abin ya ɗaure mana kai sosai, saboda za a kai makabarta za mu yi ƙoƙarin mu aka wannan sunna, wasu masu wata fahimta su ce a'a, ai sallar da Annabi ya hana mai ruku'i da sujada ne. Wannan zai kawo mana sai dan su ma ya dan mana.
Annabi da ya hana sallah a masallaci da ke a makabarta. Sallah kuma ana ɗaukan ta ne akan islam, ba ka ga da wata tafsir sai da nasi. Inda yana so ya kafa hujja ma ga hujjar da ya kamata. An zo an faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah ya mutu da daddare. Sahabbai sun suka yi suka binne shi, wata gari Annabi ce me yasa ba ku je kun tayar da ni ba? Suka ce ai ya mutu cikin dare, sai muka ga bai kamata a ce sai mun taso ka ba, kuma dan wani ma sai mun taso ka. Annabi ce wani? Yace ku nuna mun kabarin sa, aka nuna masa kabarin sa, ya je ya tsaya a kabarin sa ya masa sallah. Wannan ya fi hujja ma sama da kawo wancan. Kaga yanzu na kara musu ƙarfi ne kan hujjar ka bai rushe ta. Ko ba haka ba? Wai dan wata na ya iya kawo maka wannan. To ita kanta wannan ba hujja bace ba. Da bakinsa ya hana mu, ya je yayi a aikace. Idza ta'arada al-qawl wal fi'l ayyuhuma yuqaddam? Al-qawl muqaddamun ala al-fi'l لاحتمال أن يدخل في الفعل التخصيص ولا يدخل في القول التخصيص. قاعدة في سنن يا ودن malamai. Sai Annabi ya ce ku bar kaza, a aikace sai ya zo yayi. To tsakanin aikin sa za mu koyi da shi ko mu bi umarnin sa da yake karku yi. Dole za a ga wannan hanin da yayi ne cewa karku yi. Ka'ida kenan. A baki Annabi ya hana, ya ambaci la'anta. To ko da shi ya je ya ce ba za ka ba, dan shi ya iya wata tafsisi ne nashi. Ko ba haka ba? Amma hanin da yake babu tafsisi tunda ya hana al'umma ne gaba ɗaya. Yace la tusallu ila al-muqabiri wa la tusallu alaiha. Ka gani, kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kar ku yi sallah akan kabari. Duk wannan Annabi ya hana ki. Da haka idan an samu waɗansu halaye ɗaiɗaiku da shi Annabi ya ba sa kore wancan hannun nasa. Makwarar abin da za a iya cewa wancan abu Annabi ya yi kila tafsisi ne. Ko karo na biyu mu ce wancan abu ya halatta a yi ga mutumin da ka samu tabbas ɗin an binne shi ba a yi masa sallah ba, sai kuka zo daga baya, ya halatta mu ji har kabarin sa bi masa, dan ba za mu ce bari mu tono shi ba. Sai zanto wannan ya shafi wani hali da mutum ɗaya. Wancan ka iya cewa ai sahabbai sun yi da haka Annabi ya maimaita, yau da addu'ar dukkan sahabban duniya da addu'ar Annabi ba, kaga ba za a haɗa ba. Saboda haka wannan shi ne ka'ida ne, ba a yi sallar cikin makabarta. Ina ganin jama'a ya kamata ku kula. Eh, bismillah na ƙarshe.
Da wata abin da ka tabbatar da cewa za a iya jin wato wanda ya masu bunsu sallah. To wata aka tambaya ana aka ce kake makaruhi, to shi abin ya
Ni ban ce ba. Lalle baka ji ni ba.
A makaruhi abu ne ne mai jami a masallaci a wuri. Kuma da cewa mun ka.
Oh. Kar ka hada magana guda biyu. Matsaloli ne guda biyu. Matsala ta ɗaya maimaita jami'a a masallaci, ko ba haka ba? Matsala ta biyu halaccin bin masbuki sallah. Bin masbuki sallah ya halatta. Wannan hatta a littattafan malikiya sun nuna haka. Sai dai mutane ba sa fahimta. Za ga sun ki a wani wurin, amma akwai matsalar da ta kawo da suka nuna ya halatta. Dan me suna magana cewa kai ne ka shigo masallaci sallah, ka samu limami a raka'ar ƙarshe tare da shi da mamudinsa suna sallah, suna cikin raka'ar ƙarshe, sai ka shigo ka shiga wannan raka'a, kafin liman ya kai ga kammala wannan raka'a sai alwalarsa ta warware, Da ya tashi jawo wanda zai sallah sai ya jawo ka kai limanci. Ba suna kawo wannan ba? To idan ya jawo ka kai limanci ya za ku yi? Kaga ai ba sai bai halatta sauran su bi ka ba. Yanzu tambaya suke, ya za ku yi? To dan Allah, kai da aka jawo din da shigo ne matsayin ka? Masbuki ne, kuma an saka ne, kuma yanzu ana magana waɗannan su bi ka. A sai an tabbatar da matsalar tuntuni, mu ne ba mu fahimta ba, an tabbatar da ita tuntuni. Yanzu ya rage yaya za a kai da aka jawo, yaya za ku yi? Ba wata matsala ce mai wahala ba, matsala ce mai sauƙi. Yanda za a yi dai, shi dai ya san a raka'a ta nawa yake, ko kuma kun san a sallar kuke, zai ci gaba da sallar sa, ba ruwansa da ku. Wurin zaman ku ne ba ruwan zaman ku ba ne, bai shafe shi ba. Shi wurin zaman sa nan zai zauna, wanda ba zaman sa ba nan zai zauna ba, zai zauna. Ku kuma kun riga kun tabbatar raka'a ƙarshe ce. Ana yin sajada ɗin nan ta ƙarshe cikin raka'ar ya dago ya miƙe, ko kuma sai ku yi zaman ku. Kuna ta jiran sa har sai ya je ya gama raka'a hudun sa ya dawo ya zauna ya sallama, sai ku sallama. Dan ba za ku sallama ba kafin sa, ko ba za ku bi shi ba. Idan kun bi shi kun ƙara raka'a, ko babu wani dalilin ƙara raka'a, domin duk wanda ya ƙara wani abu cikin sallah da ganganci ne matsayin sallar sa ta rushe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Saboda haka ga wannan mutum masbuki ne, da haka bin masbuki sallah wannan ya halatta. Duk wanda yake bai halatta ba sai a ce me dalilin ka? Al-aslu shine al-jawaz. Mu muna nan baqina ala al-asl, nabqa ala hadha al-asl, la nantakilu anhu wa natrukuhu illa bi dalil. In mun samu dalilin da ya haramta sai mu bar asalin, in ba haka ba ya halatta. To shikenan, menene alakar wannan da alakar karhanci a sallah a masallaci? Ne sallah a masallaci suna da bambanci ƙwarai da gaske, domin wannan har yanzu akwai dangantaka tsakanin sallar wancan ta farko da ta wannan ta wani ɓangare. Dan wanda kake bi sallah an ɗauke masa iqama a can gurin, bai iqama ba, kabbara kawai yayi shiga. Kai ma kuma ya ɗauke maka iqama, da ka zo baka yi iqama ba, kabbara kawai sai ihrami kai shiga da niyyarka. Akwai furfushin wancan sallar, amma waɗansu mutane su kawwane jam'i ibtida'an shine ake magana. Kafin kuma da kyau na kaga suna da bambanci da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Akwai wa'azi kai da dare, kun ga tambayoyin ku ba na so in ce muku ba zan ansa ba kuma.
Wannan yana haɗu da wancan ne.
Eh, da wancan to shi ne.
Yana haɗu da wancan ne. Da wanda ka amsa ne. Idan ya zama masbukin nan sun kai biyu ko uku wanda sun shiga sallah tare a lokaci ɗaya. Idan wannan mutum wanda Imamu ya jawo shi na kuma ya zama Imamu yanzu, wanda sallar su ya shiga sun zo nan suna jira Imamu, wanda sun shiga tare yanzu ma za su zo nan su jira Imamu ya sallama su tashi su ko kuma su ma sun san tashi tare.
A dan me za su jira shi kuma? Ai su za su sallar ta gare ne? A sallar su ba ta gare ba. Ai wannan wazi cewa ba zan zauna ba. Me yasa muka ce kawai sun tashi? Dan bai halatta su daɗi ba.
Mutum da ya je wata mana saboda bayani da aka yi a cikin musafar mu.
Cewa su ma za su zauna?
Eh, in shi ya gama sallar da ya sallama, shi ne za su tashi su cika nasu.
A ka'idar su sun bi. Ai sallar su ba ta kare ba.
Ana ita da kai wannan zaɓen.
Wato masail na fiqh kullum ina son musamman yan uwa ɗalibai da suke iya karatun larabci, wato su rinka komawa littattafan da suke har hada maganganu haka da koro dalili, kamar littafin Bidayatul Mujtahid. Littafin Bidayatul Mujtahid yana da matuƙar kyau, kuma gashi malamin malikiya ne, an gane ko? Kamar littafin Nailul Awtar na Imam Shawkani yana da matuƙar kyau a wannan babin. Littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam An-Nawawi, akwai Az-Zakhira na Shihabuddin Al-Qarafi, dan malikiya ne shi ma, juz'i 13 ne. Kaga shi ma fiqhul muqaran ne, zai kawo malikiya da sauran mazhabobi a hada. To irin wannan sai ka ga maganganu na malamai daban-daban, kowanne ga madogararsa. To a nan gurin ne za a ga wanne ne yake da dalili mai ƙarfi, wanne ne wanda ba da dalili mai ƙarfi, wanne ne wanda yake kiyasi bayan ga nas, kuma an san la kiyasi fi mawridin nas. Sai ga wannan ya taimakawa ɗalibai masu karantarwa sosai. Allah dai ya taimaka mana. Ina ga sai mu dakata haka da mu yi haƙuri. Kuma sai lokaci na gaba, don gobe zan yi tafiya, sai kuma na sake dawowa insha Allah. Allahu akbar. An ce akwai wa'azi bayan sallar isha idan nan ainihin a unguwar da ke bayan kammala sallar isha idan nan. Allah ya ba da ikon halarta. Wassalamu alaikum.